الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 15 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baladi. Suratul Baladi, summiyat hadhihi sura bi Suratul Balad. An kire wannan sura da Suratul Baladi, li'anna Allah Ta'ala aqsama fi awwaliha bil baladil haram. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse a farkonta da gari mai alfarma. Fi qawlihi ta'ala, "La uqsimu bi hadhal balad." Wa waradat tasmiyatuha fi khairil qurun. Sunanta ya zo tuni a wa'incan ƙarnoni, haythu katabat fil masahifi, inda aka rubuta ta Suratul Baladi a cikin Alƙur'anin farko, wa kutubi tafsiri. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, nazalat suratu La uqsimu bihadhal baladi bi Makkah. Awradahu Suyuti fi Durri, juz'i na 8, shafi 516. Wannan kenan. Ga suran aka ce Makkiya. Wa hiya 20 aya. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa, tana koyar da abubuwa da yawa. Amma babban ainihin abin da take koyarwa, bayanu anna Allah hayya al-asbab. Allah ya shirya abubuwa. Wa fataha lil insani babayil khairi wash shar. Komai da abin da hanyoyin abubuwa duka Allah riga ya shirya su, ya shirya hanyoyin aljanna, ya shirya hanyoyin da su kai mutum wuta. Wa fataha lil insani babayil khairi wash sharri. Haka ya buɗa wa ɗan adam hanyoyin alheri da hanyoyin sharri. Thumma aqdarahu ala takhairi, sannan ya bashi ikon zaɓi.
Ya zaɓa, amma fa ba zai iya yi ba sai da taimakon Allah. Ala wafqa iradatihi ta'ala wa hikamihi as-sabiqi. Wannan shi tace maganan malam. Maganan mai taliki ya ce ibtada'at sura. Gaskiya ne. Suran in ka ɗauko sura tun farko za ga ta fara bi ta'zimil baladil haram, da girmama wannan ɗaki mai alfarma. War rasuli al-amin, da girmama manzo amintacce. Wa takrimi Adam wa zurriyatihi. Sura ta yi maganan karrama Adamu da kuma zuriyan Adamu. Wa bayani annal insan, da bayani lalle mutum khuliqa fi mu'anati, an halicce shi cikin wuya, hali kan hali, waye ba waye ba, wancan da aka halitta shi daga turbayan, ko kuwa ɗan shi da aka halitto shi daga mani. Ka dubi a duniyar da irayu, da matsatsi da yake zaune a ciki, da halinsa zuwa da ita shi, dubi ta inda ibi tsallako cikin duniya. To ka san kuwa na lahira ma in za a tsallaka a koma lahira, nan ma fa akwai aiki. Ka tsallakowa duniya ka gani, ishi ina cikin wahala, uwarsa na cikin mata gugu, duka haka aka haɗu. To ai kazalika in ya tashi fita ba. Wa mashaqqa fi hamlihi, da wahalan kayan shi. Yana a shekara 2 ana ɗauka mutum duk inda za a je sai dai a riƙe a hannu, sai dai a kwantar, a tayar. Mutum bai san komai ba sai dai ci. In yi ji sanyi ya fashe da kuka, shine saƙonsa. In yi ji zafi ya ƙwanyara kuka. In yi ji yunwa ya yi kuka. Ita ce hanyar yare faɗakarwa da halin da ke ciki. Sannan kuma daga baya har ya ce ainihin wai maganar ɗan uwan mu jiya, wai ma uwarsa ta yafe masa, uba na neman ya yafe masa. In ban da ba don ɗan adam ɗan ce to me yayi masa? Nan ne fa za a ce me yayi masa. Ɗa ne zai nemi uba ya yafe? Uba ne zai nemi ɗa ya yafe? Uwa ce za ta nemi ɗa ya yafe? Subhanallahi. Abun ma ba a suranta shi ba, ka duba fa. Ana miƙa ma yaro ka kalle shi, kai dariya kana yaƙe, so kake Allah Allah karɓe. Haka ce to kawo shi, aka ce ku bashi mana, ku ɗan bashi wani, sai a'a kada ya fitine ka. Mu ne muka saba. Saboda haka nan ya'ya ya kamata ku san matsayin iyayenku. Idan ba ku sani ba kuma kuka zauna haka, to ku jira naku. Ku jira naku. Kama tadinu tudanu. Amilin nasa bil khairi. In ka tashi mu'amala da mutane, ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawan mu'amala, irin yadda kai ɗin nan haka za a yi maka. Ko nunki. Tunda sai an ci riba. Sai an ci riba. Sai an ninka ma. Yadda ka yi banza da ubanka, haka shi ma ɗanka zai yi banza da kai. Abin da duk ka samu ɗanka. Motsi in ka je ɗanka ke so ka kuɓutar tukuna. Menene in ya taso ɗanka, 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 ɗanka. Shi ko da ya zo, wai ya zauna ce ba ni haƙuri. Ba ni haƙuri. In ba haka ba zan yi fushi. Dukiyar gidan nan mu raba. Mu raba. A ba ni nawa. Shi ikon Allah. In ban da ba don wannan abu ya auku an gani ba, da ba wanda zai gaskata. Wa zai gaskata ce ɗa zai iya faɗi masa wannan magana? Ɗa zai yi tunanin harkan baban shi. Wa wiladatihi, da haihuwansa.
Yanzu nan a iba rakacon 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 an yi asibiti, sai ka ji 30,000 ta wuce. Wa risalatihi a ainihin fil hayati, da saƙonsa ga cikin rayuwa, wa hisabihi fil akhirati. Wajabahat suratu ba'd al mushrikin. Surar ta yi banga-banga wa wasu mushrikai daga cikin mushrikai, ta yi fito na fito da su, ta yi gaba da gaba da mushrikai. Wa kashafat su'a af'alihim, ta bayyana munanan ayyukansu. Wa rasamat tariq al-amsala, ta zana hanyar da tafi ta zama da su, ga yadda za a zauna da kowanne irin arne. Akwai arne abokin faɗa, akwai arne na amana, akwai arne mai sauƙin kai, akwai arne fitinanne masharranci. To dukka wa'annan sai da musulunci ya tsara, wannan ga yadda za ku zauna da su, an gama bayani. Wannan ga hanyar da za ku zauna da su, wannan ga irin yadda za ku yi musu, wannan ga kaza ɗinsu, kai hatta ga lagonsu. Har gafalallu sai da aka yi musu karatu na daban. Ke ce ka ga in dai wannan arne ne bai taɓa yadda da kai. Duk inda ya kai da faram-faram gare ka, zuciyarsa can ciki na haƙe da kai. Kai ne dai ka zama dolo, za ka zauna tare da shi, za ka taimake shi, za ka yi wane ne, shi ko yana duba ina makasarka. Kana ganin su ne abin tausayi, su ne menene a ƙarƙashin ku ‘yan kaɗan ne, kana zace to shi kenan idan ka ce gobe ka bani. Ba ka gani mu muna da yawa, amma barku kuna walwalarku. Ƙasashen da kuka ɗan yi daidai gaba ɗaya kun ƙwace dukkan komai. Jihohin da daidai ake mafa kawai, amma gaba ɗaya jiha ce wance babu ba magana wani musulmi ya motsa, in za ka motsa ta yi maƙota. Komai a fili yake, illal gafiluna. Al'amsal lil wusuli ila Allah azza wa jalla wa ila ridwanihi. Wannan shine muƙaddiman shimfiɗan abun da ke cikin sura. Yanzu sai mu biyo a sura mu ga menene aka shirya a ciki. Allah ya ce la uqsimu bi hadhal balad. Ina rantsuwa da wannan garin, wato Makkata. Akwai naharu. Wa Makkatu sharrafaha Allahu laha. Wa Makkatu sharrafaha Allah laha asma'un kathira. Makka Allah ka daɗa mata daraja. Tana da sunaye da yawa. Daga ciki akwai Makkatu. Qala Allah ta'ala wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah. Allah ta'ala shine wanda kaffa aydiyahum, ya tsare hannuwansu daga gare ku. Sun shirya za su yi wa annabi kwanton ɓauna, sun ebo dakarunsu da suke ji da su. Kwatsam dakarun nan sai suka tsinci kansu a hannun dakarun manzon Allah. Ya aka yi, ya aka yi dai sai ga dakaru sun musu kamun kaji a akurki. Aka jero su aka kawo wurin manzon Allah, ga wa'annan da wane ciki, da wane ciki, da wane ciki, ce abin mamaki. Wa aidiyakum anhum, da hannuwanku kuma daga gare su, bi batsani Makka, shine mahallin shahid. Ko kuma shikenan sai Allah ya sa wa manzo Allah sanyin rai. Da ka zo aka yi masa magana ce ga su, ku tafi da su. Haka. Saboda menene? Kullum za ka ga mai afuwa shine a sama. Gashi dama ta samu, maimakon ce to tun da yake haka ne wa in ma ai yanzu ma ba za mu ba da su ba sai mun shiga mun yi umra mun fito. Amma kullum shugaba, kullum shugaba Allah na ba shi wata fasaha da mabiya ba su da ita.
Sai dai in baka yi sa'an mabiya ba, Allah ya jarabce ka da a ainihin shanu ke binka, to duk abin da kai baka iya ba. Ai da ba haka aka yi ba. Ai da ba haka aka yi ba. Ai da ba haka aka yi ba. Ka tuna kana da taimakon Allah na musamman, ba wahayi ake maka ba, amma Allah na saita ka. Allah na sai saukan maka da agaji ta inda duk abin da ka ɗauka a lokacin za ka shi ba haka ne ba, a ƙarshe sa ga fa'idan abu. A lokacin bayin Allah, waliyan Allah, ba irin harzuka da ba su yi ba. Annabi ce a ba za a yi ba. A shiga, aka ce ba za a shiga ba. Aka bari sai da suka yi laifi da kansu. Shi aka ce yanzu lokacin shiga ya yi. Haka kuma aka yi musu kifa ɗaya kwala. Aka kame garin a ruwan sanyi da aka bi Allah. Amma muna abin da ya kama Makka. Ana ce mata Ummul Qura. Qala Allah ta'ala: wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi walitunzira ummal qura wa man hawlaha. Haza, wannan, kitabun, irin wani littafi ne na daban mai albarka. Yana ƙunshe da fa'idodi, yana tattare da hikimomi. Anzalnahu, mun saukar da shi, ga shi nan gare. Allah mun gode. Yadda ka saukar mana da Ƙur'ani, yadda ka shirya mana Ƙur'anin nan, ka ganar da mu shi. Kuma ka ba mu ikon kamanta abin da ke cikinsa. Kuma in mun yi, Allah ka karɓa, ka fitar da mu, ka raba mu da wahalan duniya da lahira. Mubarak, mai albarka ne. Shi ya tara muna. Ko taron mu nan kaɗai ya wadatar mu san Ƙur'ani na da albarka. Ba dan Alƙur'ani ba, a tsakanin mu nan wani ba zai gaisa da wani ba. Kawai in ka kalle shi, kalle ka, ka harare shi, sai haka. Sai da dinga kallon kallo, yana jira kai wani abu. Amma gashi da muna ƙaunar juna. Ɗan ƙaramin yaro wanda Ƙur'ani ya haɗa ko in ka gan shi zai wuce sai ka tsokane shi. Kuma duk tsufanka, in ɗan yaro ya ganka wanda kuka ɗaurin Ƙur'ani, sai ya tsaya. Ina bi wani raɓe yana son ka yi masa magana. Alƙur'ani. Ya tsaya ya yi shiru. Yana son ka yi masa magana, yana tsoron ka. In ba ka yi masa magana ba, sai yi maka magana. Salamu alaikum. Ce salamu alaikum. Ce wa alaikum assalam. Shikenan. Kaga ya koma gefe yana murmushi, yana abun nan. Kana masa ɗan wasa kada ya fita da gudu. Shikenan an gama, gobe ma zai dawo. Ƙur'ani ya ɗauko. Ba don Ƙur'ani ba, ba abin da ya haɗa ka da shi. Albarka. Albarka, in ta'uddu barakatuhu la tuhsuha. Musaddiqul lima bayna yadayhi, yana mai gaskatar da abin da ya gabata gare shi na littattafai. Bayna yadayhi walitunzira ummal qura, kuma don kai gargaɗi asalin birni. Ummul qura shine mahallu shahid. Tushen garuruwa, tun da Makka nan da ake magana ita ce tsakiyar duniya. Bincike ya tabbatar da haka, kamar yadda nassi ya tabbatar da haka, duk ta inda ka bullo, kudu da arewa, gabar da yamma, ita ce tsakiyar duniya. Ba don ba ma kama fudulu ba, sai a ce wanda suka tafi sama jannati ma da suka hau ƙololuwa ba inda suke gani sai Makka. Ka'aba suke gani. Ita ce gata nan tsul a tsakiya, yadda ka san tulluwa a tsakiyar masallaci. To amma ba ma kama nasu. In an jima, ƙarshen ta sun ce Makka, in an jima su da su ce ba Makka ba ce ba, coci kaza ne. Ha, ba mu ɗaukar magana su, mu da su faɗi da baka su faɗi, mu Allah abin da Allah ga mana shi muke bi. In kun sun faɗi mu ce ala haddi ma qultum. Gobe sun dawo da ba haka wace, to mu haka ne. Wali tunzira ummal qura wa man hawlaha. Ana kiran Makka alqarya. Kama fi qawlihi ta'ala, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan.
فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ضرب الله مثلا, Allah ya kawo misali. Babba ƙarya, wani gari ne aka yi, Makka ce. Kanat aminatan, tana aminci. In ba Makka ba, ina ne za ka saro reshen in ka liƙe kowa ya ganka sai ka wuce? Ko asalin in ana zanga-zanga ne ka ɗauko ganye, ba san ina suka samu wannan ba. La adari kuma la uridu an adariya. Ban da bukatansa ne. Eh? Ya ce ko haka ne, eh, in ka saro reshe, idan ka ɗauko reshe daga Makka, in yan fashi suka ganka su ce wuce. Ɗan fashi bai ma ɗan fashi balle ɗan kidnapping. In ka tsaro reshen Makka ka gutsuro shi ka taho da shi, duk inda ka shiga kauce maka ake. In ana yaƙi ana cikin ba ta kashi kake to sai ce ko tsaya ga ɗan Makka ya wuce. Hongan su ce kai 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 ku gabara. Ka kuma wuce da sauri. Ba mai taɓa ka reshen za ka saro. Kai kana tuna cewar kila an ce ba a sarewa. A jahiliya in za ka fita wuri kai ɗan Makka sai ka yanko reshen. Ka yago ganyen ba mai abun nan. Yasa na ce maka ko nan suka samu ka san ana zanga-zanga a gari ka ɗauki ganye. To duk inda rukuki yake in dai ba tsarga ba tsautsayi. In ka ɗaga ganye ka zo za ka wuce sai dai su ɗaga maka hannu. Yayi yayi. Ka wuce kai ma. Ba gani sai ka yagi ganye kai ma ka samu motarka. Amma nasu ban san inda suka same su ba na ce. Amma wannan dai a jahiliya haka ake, duk wanda yake da wani ganye na hurumi ba a masa komai. Ballanta na hurumin kuma. Hmm? Aminci. Na wancan ganyen nasu? A wato wannan eh haka yake aminci. Ana ba da ina jin ciwo a cikin Ashifa na manta dai, amma dai na ga wurin tabbas. Na inda Abu Sufyan yana tsaye a Makka, yana tsaye a hurumi. Sun fita dai cikin daji dajin. Sai ga kerkeci ya sako wani barewa a gaba ana gudun bala'i. Barewa nan ta shige haramin sai burki tir. Ƙura ta tashi. Sai ce ikon Allah. Kai su hurumi da girma ake. Har dabban daji ya san hurumi, bai cin dabba a cikin hurumi. Kirkeci na juya ya kalle shi ce ka ga sauko. Mamakin kana ɗan adam ga manzon Allah yana bayani kuna ta faɗa da shi. Ya shiru. Ya ce da na faɗi. Shi sai kusan mutane za su musulunta da yake cewa ‘yan abokansa ka faɗi wannan magana gidan mun koma. Ai shiru kawai. Makka. Qarya. Masalan qarya kanat amina mutma'inna. Wurin akwai nutsuwa. Ya atiha rizquha, abincinta na zuwa mata ragadan. In ba Makka ba, ina ne inda abinci ‘ya'yan itatuwa ke expire? In aka ciro apple za a ci shi kwana 3. An tsinko su yau 15 ko ga watan 6, 1444. Za a daina cinsa kwana 3 nawa kenan? Sha ta ran yaushe kenan? Yau fa 16. Ran Talata ku? To za a daina cin sa ran Talata. Daga ranar Talata 18 ga watan 6, hijira 1000. An rubuta ‘yar takarda, daman za ka ce sai ka cire. Ya lalace. Haka wa igala. Ai in ka sake ƙarshen ta ka ɗebo, sai ka ɗebo tukuna ka ga ashe ba zai zo Najeriya ba. Sai an shiga jirgi. Sai an yi menene, sai an yi wane ne, kai ka tuna akwai airport a nan ma. Daga airport ka ɗebo wannan apple ɗin ka kawo nan wata jaraba ce. Aka ce amma da sai ka dinga zuwa ja wannan zai amfani a gare ni.
Kai ma ba ni naka, kai ma ba ni naka, ka tara za ka tafi, sai dai in ka ɗebo kuma ba inda za ka kai. Ka ci, ka ci, ka ci, gashi nan. Yadda ka san ba a saye, ba da kuɗi ake saye ba. Sai ka je saye tukuna. In ka je saye ka ji kuɗin ɗaya a ce ma kila wajen kusan ₦100 kaza. Amma sun ga sanan za a baka, gashi nan ga apple, ga kaza, ga shinkafa, ga yogurt. Ka ci ka sha. Sai Makka. A ragadan yadda aka faɗi nan har tabbas haka yake wadace wadace. Min kulli makani ake kawo musu 'ya'yan itatuwa. Fa kafarat bi an'umillahi, suka kafirce wa neman Allah. Suka ƙi imani da Annabi Muhammadu. Annabi musu du'a'i, Allah ya ɗanɗana musu yunwa irin shekarun Annabi Yusuf. Sai da ta kai suna haƙa a bola su haƙo wata fatan mushe da ta mutu, a haƙo ta an ga 'yar fata fata sai a jiƙa ta. In kana da fefe na fata, in kana takalmi na fata sai ka cire shi, ka jiƙa shi, a wanke a sake jiƙa shi ya kwana da huwa, da safe ya zama abinci. Eh, haka aka ce yanzu. Haka na je yara na faɗi. Haka na ji kofato kuma ai da yunwan mako. Akwai yunwa malam. Akwai talauci. Akwai talauci. Akwai wani ɗan uwanmu nan ya je Sudan, an kai su yaƙi. Yayin da za su je yaƙin sai da aka ba su hoto ga inda yaro ke jiran nan kaya ya yage, ina jiran saniya ta yi kashi, tana yin kashi ya ɗauko ya fara ci da shi da uwarsa. Ce wa'annan mutane ana musu azaba kuma je mu ceto su. Aka tura su. Ya ce Allah da ije ya cire dinari da aka ba shi kan rago guda takwas. Kan rago takwas. Su ba sa cin kai saboda wadata. Yaya kwato a karɓo ku. Yana nan nan cikinmu yake, amma na ga ya koma. Yace wallahi malam malam ba sa cin kai su. Wanda bai ci kai ba ya ci kofato. Hmm? Hmm? Ban ji ba? To ka gani. Yanzu kuwa ka aka ce ko kai ka samu kayan ciki ba sai ka dinga cewa algar kawai na son ganka. Ce me yake faruwa? Ce sai shiru kawai, wannan maganan sirri ne, zo mu je gidan. Sai Alhaji ya samu kayan ciki. To su kuwa can ba sa ci. Sai a dinga musu sharri, a dinga dangana musu da yunwa. Ce ya yi mamaki. Maka min kulli makani. To kaga wadata, amma can Makka ka daban ne. Ko fa kafarat bi an'umillahi. Ka duba ci talakansu, idan Usaimin na ba da labari talakansu. Wanda ake ba wa zakka a Makka shine mai ainihin four bedroom. Motarsa ta hawa ɗaya ce tak. Sai guda ɗaya bas kaɗai wanda yake kai ‘ya'yansa makaranta. Wannan shine talakan da ya dace a ba shi abin da zai ci na shekara. Talaka kenan, wannan shi ake ba zakka. Shi lallai ne. Mun karanta wannan wurin na kasa gano kan wurin, na duba na to wannan an canza karatun ne? Ko kuma yaya aka yi ne? Na tuno Saudi ne. Wanda auren farko ma gwamnati za ta yi ma. Ba nan ba kana da marar lafiya babanka kwance asibiti ce zo a yi ma aure mun wadata. Ku yi wa babana magani da ke kwance asibiti. Maganar banza. Amma su haka ne. Fa kafarar bi an umillahi, suka kafirce shi ne Allah ya ɗanɗana musu ainihin azaqa Allahu libasal ju wal khawf. Tsoro ya same su bima kanu yasna'una, har sai da annabi ya roƙa masu Allah. To ana kiran gari sunan uku kenan ko? Makka, Ummul Qura, Alqarya, sai albalad, albaldatu. Qala Allah ta'ala wa hadha albaladil amin. Wannan garin mai albarka, amintacce. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Ka sanya wannan gari amintacce. Za ka ga ɗan canji kamar teburin na ya ɗora dabi damin kuɗi. Ga dola him, ga riyal him, ga pound pound him. Amma ba naira a ciki. Ba naira. Naira sai da kaga can wani wuri ana canza, wani na tattara su, na tattara su a kwando. Wahala ta sa wahala, wani ya zo da su yana nema a canza masa. Aminan wa junubuni wa baniya an na'budal asnama. Allah ka nesatar da ni da zuriya na kada mu bautata wa gumaka. Kaga albalada. To Makka dai walaha asma'un kathira. Wannan ɗan kaɗan ya kawo, akwai suna da yawa. Akwai Bakkata ma, bi Bakkata. In qabala hadhihi al-umma. Ai ummatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa minha, daga cikin sunayen da aka yi mata a da, bas basatu. Aniyatu. Albaitul atiq. Alhatima. Subuhatun. Unzur mu'jamul buldani. Wannan kenan, mu koma inda muka taso, la uqsimu bi hadha baladi, Makka. Wa anta ya Muhammad hillun bi hadha balad. Halan ne gare ka wannan garin. Hillun, ana halatta maka ainihin shiga wannan garin ɗin. An halatta maka faɗa. Annabi Allah ya masa izini ya yaƙi maƙiya Allah da ke ciki, ya fitar da su, ya tabbatar da adalci a ciki. Yani fil mustaqbal, lokacin da ake magana annabi sai da imani, amma ana gefe gefe, ana gefe gefe. Ƙarshe a lokacin ana Darul Arqam, Ka'aba ma ba ta zuwa. Bi an yahilla laka, za a halatta maka fatuqatila fihi. Wa qad anjaza Allahu lahu hadha alwa'd yawm al-fath. Allah ya zartarwa da annabi wannan alkawari a fatahu Makka. Akwai naharu. Sabata fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi 1735, Muslim 1354, an Khuwailid al-Adawi annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul: inna Makkata harramaha Allah. Makka Allah ta'ala ya tsare ta. Walam yuharrimha an-nas, ba mutane ne suka taru suka hana ba, kamar nan yadda zaka an yanki wannan daji na Ingila ne ba a shiga, wannan daji na gwamnati ne ba a shiga, wannan dajin wane ne ba a shiga. Amma ita daga Allah ne haramta ta. La yahillu limri'in, bai halatta ga wani mutum, yu'minu billahi wal yawmil akhir, da yake imani da Allah da ranar ƙarshe, an yasfaka biha daman, ya zubar da jini a ciki. Wala ya'didu biha, ba a qitali. Idan wani maluki ya yaƙin, walam ya zallaka ku ba ai maku ba. Wa innama udhina li, ni ma an min uzuni ne sa'a min nahari. Wa qad adat hurmatuha, darajanta ya dawo, al yawma ka hurmatiha bil amsi. Wali yuballigh ash-shahidu al-ghaiba, nanan ya isarwa wa'inda ba sa nan, saƙo ya samu wa'inda ba sa nan. Wannan Makka kenan. Ainihin ba da abun da ya shafi yaƙi a cikinta da darajanta. Yawmal fatahi. Fal jumlatu, wannan jumla, wa anta hillun bi hadha balad, I'tirad gittowa ta yi bainal muqsami bihi, tsakanin abun da aka rantsa da shi, wa ma atafa alaihi. Tunda kaga la uqsimu bi hadha balad, kaga sai a ce wa walidin wa ma walada. Wannan jumla ce i'tiradiyya. Wa anta hillum bi hadha baladi, gittowa ta yi, gittar da ita aka yi. Wakila, wasu ka ce a innaha haliyya, hali ne cewar na rantse da wannan gari alhalin kai mai wanda za a halattawa wannan gari ne kai yaƙi cikinsa. La ɗin nafiya ce, ba sai na rantse ba kenan za a ce. La uqsimu ɗin nan ba sai na rantse da wannan gari ba, kai wanda za a halatta maka wannan gari ne. Ay la uqsimu bi hadha albaladi wa anta halalun muqimun bihi. Ba sai na rantse da shi ba, li izami qudratika, saboda girman ka ya kai girma. Na uku, wa walidin, Adamu kenan, wa ma walada, da abin da ya haifa, ya rantse da su. Ay zurriyatahu, wa ma bi ma'ana min, wa walidin ya zama wa min waladin kenan, daga ƴaƴaye ko daga ɗa, ya zama annabi Muhammadu ne. Laqad khalaqana al-insana, shine jawabin rantsuwa. Allah ya ce la uqsimu bi hadha al-balad wa anta illum bi hadha al-balad wa walidin wa ma walada. Laqad khalaqana al-insana, wallahi na halitto mutum. Kai ɗan adam ka sani, aljins fi kabadin, cikin wuya, cikin wuya tun daga shiga cikinsa. Uwar a wuya ce, shi a wuya ce, mai nema kuma abin da za su ci shi ma a wuya ce. Nasabin wa shidda, tana ji tana kallon abinci bai ciwa, tana ce amai, tana ce amai. Wanda abincin da suka fara aron gama da shi, warinsa ba ta son ji, don abinci a lokacin wari yake ba kanshi ba, komai daɗinsa kuwa. Kamanta mace. Yukabidu masa'ibad duniya, yana ɗanɗana musibar duniya. Wa shada'idal akhirah, kuma yadda ya zo duniya haka haka zai samu shada'idal akhirah. Ana cikin jarrabawa. Duniya ba wurin miƙe ƙafa ne ba, lahira ma sai dai an je aljanna. Illa duniya ana aiki, ana neman yadda za a tsira a can. Aiki na can, gwaje-gwaje na can. A yahsabu ainihin Allah ya ƙadira alaihi ahad. Wa wannan mutum, subhanallah, yana ɗauka ne a yadhunnul insanu allazi tawaffarat lahu al-asbab, wanda hanyoyin rayuwa suka wadatu a gare shi, wa tamakkana biha ala azimmatil umur, a annahu lan yaqdira alaihi ahadun, ba mai iko a kansa. Wannan sai lokacin ƙuruciya. Don mutum ya juya ya dira, ya jinjina hannunsa, ya kaɗa kansa, ha, yana ga duk duniya, duk duniya. Ƙwaƙwalwan sannan yana ga ba wanda ya kai shi dubara. Ƙarfin nan nasa ina ganin ba irin shi. Cewa ne mutum kai lasta bi shay'in mazkur. Wallahu qadirun alaihi. Allah na da iko a kansa. Gudawa sai ka gani ya mai da mutum ya koma lako. Daga inda mutum ya gudawa biyar. To in ba sa ba na shida kan gado zai. Ina ƙarfinka? Babu. Ina yadda ka ce ba a bayani, mutuwa zan yi. Mutuwa zan yi, ko taimaka ko da sauran kwanan. Ya ƙulu, za ka ji har magana yake, a halaktu malan lubada. Na kashe dukiya da yawa wajen rusa jama'an nan, kuma ga suna suna nan yanzu. Haka kawai za ga mutum ya tuso addini a gaba, kuma ɗan masu addini ne. Idan aka ce yau ga wani wuri addini zai saya, wani ce yi double ɗin kuɗin. Yi double ɗin kuɗin.
Ba na ma cikin abubuwan da suka wuce ba a faɗin abin da ake ciki, cikin abin da ya wuce. Wai gida ne fuloti fa masallaci ke da su guda biyu, aka ce aka samu wani attajiri mai mulki yana sayan gidaje kamar da garare, duk gidan da aka ɗaga sai ya sai. Sai aka ce ga su fuloti guda biyu ko zai saya na masallaci ne. Ya ce wanne masallaci? Ce kai miliyan 4, an ba su miliyan 4 me za su yi da su? A ba su miliyan 4 a banza? Yadda aka shi ba zai saya ba domin gidan masallaci aka ba su miliyan 4 a banza. Baya sai. Shi kenan wani ɗan uwa ya zo ya saya a cikin masallacin ba. To amma ala haddi ma ya na ala sabili tambihi. Bai bar anguwan ba sai da aka wayi gari matarsa fiyo wata take sayarwa suna cin abinci. Fiyo wata. Firiji ta samu tana ƙanƙarar da ruwa ana fito da shi tana sayarwa ta sama musu abinci. Shi ko Allah shi kuma masallaci na nan. Daɗa haɓaka yake. Wannan bai hana wani bai ci gaba da faɗa da masallaci. Bai hana wani ba. Wancan ma nan ya sai ce ai ba zai yiwu ba. In ko za a yi maka inda za a samu kuɗi kaza ku ƙara kuɗi ku daɗa wa kayan ku kuɗi kada ku rage. Banda ƴan ƙananan allaki idan aiki ne za a yi aka ce za a aiki masallaci kuɗin ka kuɗin. Masallaci na da kuɗi kakka yadda. Wallahi na da kuɗi. Kuɗi na nan. Allah sarki. Allah na ji. Hisa bai hana yadda za a yi ba. Bai hana yadda za a yi ba. Za ka yi mamaki lokacin da ake samun kuɗi. Za ka yi mamaki yadda mutane kan zo ce ya duk wata matsala da ake ciki. Wani lokaci fudulu ma daɗi ke gare shi. Wani yaro ya zo da ina rawan jiki ce, "Malam, malam, ni ma na kai cikin manyan mutane yanzu. Ka sa ni cikin waɗanda in taɓa ce za a neme su. Ka sa ni cikin su yanzu ni babban mutum ne." Lokacin da aka yaye shi a soja ya zo ina rawan jiki. "Ai malam, ni ma na zama babban mutum yanzu. Ka sa sunana a kusa daga mutanen da in ta burkuce a kira ni." Maganan kuɗi ba maganan fada ba, masallaci ya san baya fada. Na ce ikon Allah, ko maganan da kai ɗin nan ina ma du'a'i Allah yi maka albarka. Allah yi wa zuriyanka albarka. Sauran masu irin wa'annan zukata Allah ka yi musu albarka, ka yi wa zuriyansu albarka, ka yi wa zuriyanmu albarka. Wa'anda za su zo akwai mustaqbal ɗin in ka kalli ta haka sai ka ce kai ba inda za ni ina nan za a ci gaba da yi. Wannan kwamatsan da suke tasowa akwai masu alheri a ciki. Akwai masu alheri a ciki. In ma da bola kai akwai na kirki. A ci gaba da ajiye musu. Sai dai a ci gaba da gaya Allah ya Allah ka kimtsa mana su. Yaro ya zo yana rawar jiki ne a sa ni cikin sunayen wa'anda in ta kwabe a kira wasu. In ce in Allah yadda ma Allah ba zai kawo ranar da za a ce sai an nemo ka ba sai ka zo da kanka. Ya kulu alattu na kashe kuɗi ala muharabati lihibzi adati yaƙin kare al'adu. Ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi wajen raya al'adu. Wal mafakhari da fariya ma lallubata kasirin likasrati ma anfaqahu fi ma a ainin kana ahlul jahiliya yasammunahu. Ainihin saboda yawan abubuwan da ya kashe shi cikin fi ma kana ahlul jahiliya yasammunahu makarimul akhlaq. Sai kaga mutum wai zai yi aure na al'ada sai kaga an kashe ko da a wancan lokacin ne wani ya yi aure da ya shi ma da muka ƙididdiga miliyan aka ce ya cire. Ko matsiyaci ne ma ba wani mai arziki ne ba. Miliyan a banza ta tafi malam. A lokacin nan ne za a samu fuloti 200 guda kaza. Amma haka na ya kirawo aka zauna aka sha lemo aka caralle aka kwatalle aka watse. Malam. Aka watse ba abin da aka kulla aka gama ba wani asari. Ina jin auren ma da gaba da tsiya-tsiya aka ƙare.
Wa yad'unahu mufakhir, yana kiran shi ainihin mufakhara. Mufakhir wa yad'unahu ko mufakhirun, ana ce masa mai fariya, mai daraja. Da aka tashi auren da yarsa, da aka tashi auren da ɗansa, dukkan masu kalar shi sai da suka taru a ƙasan. Har ce ake ce har da ƙasa waje an zo. To an zo bikin ɗanka daga ƙasa waje, sai mai daga nan? Banza a banza. Wanda iyakacin an zo an gama, sai dai ma kai asara, sai dai za mu ce ba mamaki dukiyar ka ta banza ce, don haka ta tafi a banza. Amma dukiya ta kirki ba ta tafi a banza. Fa yaftakhiru bi dhalika, suna fariya da wannan. Wa yara annahu ala haqqi, gani yake yana kan gaskiya, bi gabawatihi, saboda wautan shi. Aya hasabu, ɗauka ike allam yarahu ahadu, babu wani mai ganinsa. Allah na gani, ya alamu kha'inatal ayun, yana kallon baƙar tururuwa akan baƙin dutse cikin duhun dare. Da rana ma tururuwa na sajewa da dutse, to balle da daddare. To Allah na ganinta, yana jin dibdib ɗinta. Saboda haka suna ɗauka Allah bai gan shi ba ne, bai je ya kashe ya kashe. Da an ce maka yau harkar musulunci ta samu, to fa ke to sai ka je da ce Allah ka ba mu abin yi, Allah ka ba mu abun da za mu yi. Har wani da nau'in istihza'i sai ya ce ka ga wurin zuba jari, ga wurin zuba jari. Ko kuma da gaske ne Allah ya sa shi bai da rabo, ba mai rabo ne ba, shi isa bai iya duban dukiyarsa isa a ciki, dukiyarsa ta buki ce. Fi ma anfaqahu fa ya'lamu qadarahu, Allah ya san adadin mutum abin da ya kashe. Yau ko da gidajen mu, ka kalli dukiyar da muke narkawa a cikin gidan. Wallahi mayafin lulluɓa kaɗai, mayafin lulluɓa. Kaga an yi shi wata leda leda, wata menene, zai tsaya a sama sama yi maka maganin sanyin kuma ba tare da ya toshe mahanci ba. Katifa kafa ɗaya kaurinta. Haka har ma menene ana ce mata, yan ƙauye ma naji suna faɗi, sako mu gaisa. Katifa ce, an daina gado, gado huta ne, da ta gado ya kamata su ce masa huta, amma yanzu sun ce a'a malam, sunan ta sako mu gaisa. Katifa. Ya manta lahira, kuma ga ƙabilarsa da addininsa, yau in ya mutu goben nan a ƙasa za a binne shi. Hatta wannan katifan da wuya a sashi a kai zuwa safe. Ta ce ku ajiye shi a ƙasa. Wani ma boys quarter za a kai shi. Kai ma ka je ka duba yanzu, ka je can wurin wannan inda aka ajiye gawa, ya zan za ka mutu can za mu kai ka, ba za ka je gida ba. Tunda muna da suna da dama wanda ba za su je gida ba. Akwai wanda kan yi mutu za mu waya a je gida kawo ya, akwai wasu da dama sai dai mu ce su su zo, gawa ta mu ce. Amma littafinsa da rigarsa naku ne. Amma gawa ta mu ce babanka ma sai dai ya taho nan, ƙannenka sai dai su taho, mamanka sai dai ta zo, ba za ka kai ka gida ba. Ka je ka ga ɗakin da za mu ajiye ka. Igala ka taɓa zuwa ɗakin kun wanke wani ko? To na za a ajiye ka yanzu. Ka dubi ɗakin nan naka. Har da rusho da shimfiɗan kwanciya da mafifici ko za a yi zafi. Da ‘yar shinkafan ka ajiye a gefe da ‘yar gutsurin doyanka da sauransu, ce duk wannan gutsurin doyan ba za ka ci shi ba. Can wancan wurin bayan wurin matan can nan za a je ka, ba ma za mu yi wahalar buɗe wancan ba don kada abin ya ba mu wahala. Nan za ka zauna. Ni ma haka. Ni ne ma min babi aula. Ni kan tabbas ne ba inda za a fita da ni. Na zagaya da je in ƙara gani, na gani amma in je in ƙara gani. Oh, in dai ba da rana na mutu ba, inda ya zan kwana to can za a kai ni.
Ko da ba a kai ni ba, ba a yi kawai ba, duk ɗaya ne. Kila ma kai ni can zai fi sauƙi. Allah kila ya rangwanta min, ban yi takabburanci ba. Ya ka ce za ku banna cikin ɗaki na, an yi nau'in takabburanci, tun da cikin ko in an mutu ba za a kai shi dan ba. Ni ma ku kai ni can waje, ku jira gari ya waye 8 a yi sallah, ku dawo kan harkokin ku. Du'a'i ne dai a yi ta tayi, a yi ta tayi, shi wannan ba iyaka, a yi ta tayi min, a taimaka min da du'a'i, ina so. Wallahu basiru yubsiruhu, Allah na gani, na ganinsa. Dukiyarsa ta buke ce, dukiyarsa ta ci ce, dukiyarsa ba ta taimakon addini ba ne ba. Akwai na harko. Wa qala Allah ta'ala wallahu basirun bil ibadi. Allah mai gani ne ga bayi. Wa qawluhu ta'ala inna Allah basirun bil ibad. Shine ce basiru yubsiruhu, yana ganinsa. Duk abin da ka taɓa, duk abin da ka yi kaza, ainihin yana gani. Misalin a ce maka wanda ya saci jarabawa yau, yana nan misisi cikin jama'a, amma ka yi satan jaraba ko wa anta ghashash, wa anta ghash, ka ci amana. In ka mutu a wannan halin kuma ka shiga matsala. Duk abin da ka san za a yi wa ɗan yaudara za a yi maka. Addini za ka fara da yaudara? Ta ina za ka yi albarka kana satan jarrabawa? Ba ina. Idan ka saci jarrabawa za ka samu certificate, tsawon rayuwanka za ka ci gaba da cin haram. Tunda certificate ɗinka na ƙarya ce. Zur, shahadatu zur. Da za ka tsaya kai ka taɓa kana can kana sagada sagada. Shi kenan. Ai kana da hankali, ka san yadda lamarin yake, ka san dai Allah albasir. In don invigilators ba su gani ba, ko wani ya ganka saboda yana son ka ya ɗauke kai, shi kuwa Allah mahalicinka na ganinka, na ganinka. Yubsiruhu wa alimun bi qadarihi, masani ne da gwargwadonsa. Duk abun da yake mallake da shi abu ne yana sane, yana gani, yana sane. Wa annahu laysa ma yutakatharu bihi wa mujazihi ala fi'lihi sayyi. Wa annahu, cewa dai shi ɗin nan laysa ma yutakatharu bihi, ba abubuwan da ainihin abun da wa annahu laysa ma yutakassaru bihi, abubuwan da yake neman yawa da shi, wa mujazihi, mai saka masa ne ala fi'lihi sayyi. Duk abun da kake yi wannan ba zai taimake ka da komai ba. Thumma zakara ta'ala asbabul hidayati allati waffaraha lil insani, wanda ya wadata su ga ɗan adam, law kana yasta'miluha. Wato magana asbabul hidaya, kun ga mawdu'in huɗu go asbabul hidaya, sai ka ɗauko ka ga abin da aka yi asbabul hidaya, asbabul hidaya, hanyoyi ana neman yadda za a shirya, ina hanyoyin shirya ga su a suratul baladi. Asbabul hidaya allati waffaraha lil insan, wanda Allah ya buɗa su ya yalwata su ga ɗan adam, walau kana yastamiluha, ina ma da zai yi amfani da su. Faqala
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
Aya ta 8. Alam naj'al lahu ainai, ke shi mutum ɗin nan, insanun nan, shin baya tunani ne ba mu ne muka sanya masa idonduna guda biyu ba? Allah kai ne. Yubsiru bihima, yana gani da wa'ina almar'iyati, abunda ake gani. Za ka kalli gabanka kowa ka gani, ka kalli bayanka, damanka, hagunka, ƙasa, sama, tangaran. Idon nan wani na nan na gani da shi saboda shekara 60. Bai daina gani ba. Yana gani. Wannan kaɗai da saye za ka yi, nawa za ka kashe a maka idon da zai yi shekara 60? Ko mota, ka je inda ake yin mota can asalin inda ake ƙera ta, ka ce a yi maka wata mota, ka gaji da yawan zuwa wurin kanikawa da yawan wurin kaza, a yi maka motan da za ta shekara 30 ba gyara. A baka garantinta shekara 30, wani abu ya auku ka dawo a baka wata. Ba na ji akwai wancan ma'aikata. Gaya kila shekara. To amma ga idon kai 60. Akwai wanda ya kai idonsa shekara 60 ba a taɓa kwancewa ba. Ba a taɓa kwancewa ba. Mu dai an kwance namu. A ko da yake ba kwancewa aka yi ba, wankewa aka yi. Ɗan dotti ne, wata yana ce ta taru, ta taru, ta taru, aka je aka samu reza aka kankare. Idon ya dawo ƙalau. Amma akwai wanda ba taɓa kwance masa nashi ba. An taɓa kwance naka Igala? Ba taɓa ba, yana nan. Ka ku taɓa zama ka gode wa Allah kan idon? Da ka taɓa zama ba ka ce ganin da kake ka kalle ne, ka kalli ina kai mai har nesa kake hangowa. In ka ga wani duhu duhu da bai baka ba, ka koma baya. Ko ka nemi wuri ka shige, idonka ne. In ban da ba da ka sai abun nan ya zo kanka za ka gaishe. Za ka leko ga abincin ka can ka je ka ɗauko. Daga ƙasa za ka hangi mangoro ka ga wancan ya nuna, wannan ya nuna. Don Allah ya makaho zai je? Sai dai in kora ɗauko ba shi. Shi yasa yana da daɗi a ce kowa kuna da shi. Kuna da mai naƙasa kaza, kuna da mai naƙasa kaza, kuna da mai naƙasa kaza, ko kuma ga kuna shi wannan ɗin nan wanda ke da naƙasa duk inda za a tafi tare da shi. Sai ce a gani to ka duba yanzu ka ga mun gode wa Allah. Kaga kai ka tafi yanzu in kuka je neman me suna abincin nan naku a daji, agwaluba ko gwala-gwala. Duk kuki ko? Yanzu makaho zai je tsinko yara. Ina mutanen ne masu zuwa gona nan? Kaga ana sauka a mota malam sai na nemi bulala. In ba haka ba sai su watse ni. Ana sauka da kasan tsuntsaye far sai su watse ci duk wanda ya tafi. In ɗauko wani sanda-sanda. Sai kai idan mutum bai sa ba malam kwaɗawa mutum zai wannan sanda sai in tara su wuri guda ɗaya. Alaba shi in ba su mun tara ga ce to aje kusa kusa na nemo lukuki. Makaho bai gani. Sai dai ku ɗebo ku bashi. Ya shafa, ya shafa, ku duba ku har zaɓe kuke. In ka ɗauki wannan ka ji kai wannan ba kai ka samu irin mai jajajajen nan ku. Ka lallatsa yana da tsoka tsoka sai ka ɗauka ka ɓare. Duk da dai wata tsoka kirki gare shi ba, jaraba kawai na yaro. To don Allah makaho ya zai yi? To an sa ma ido ainai. Yubsiru bihimal mar'iyya.
Har ka bambance tsakanin kore da fari. Wa lisanan wa shafatayn. Na sanya masa mun ba mu ne muka sa masa harshe ba. Ya tarajjamu bihi. Yana fassara amma fi damirihi abin da ke cikin zuciyarsa. Yanzu wani ya sabe ka, ya ɗan sabe ka ya ce za ka yi sallah a nan. Kaga za ka ba shi dole ka yi magana, a'a ba zan yi sallah nan ba. Ta ni ba inda za sai na yi sallah. Ko da wannan kana iya faɗi da ka. Amma akwai abin da ya ce maka kana da raran kuɗi. Shi ma za ka yi haka ko? To me sai ka yi magana? Kana ƙaramin abu dole sai ka furta magana. In ka ce kana jin ciwo, zai ce maka, zai iya magana da ka. Ga abu ƙarami zai wuya. Eh? Eh, gaskiya ne, me ke damunka? A kagan ka ce a'a ba ya ce maka dole ka ce ba komai. Me ke damunka? Kun ga fa yi ma wurin da. Eh? Me ke damunka? Kaga kai shiru, me ke damunka da ya zaka baka ce masa eh. Baka ce masa a'a. Da ca ya ce kanka ne yake ciwo, ba ka da lafiya ne, sai ce maka. Amma me ke damunka? Me kake so? To ala ayyati hali ka dubi an baka harshe sai ya faɗi abin da ke cikin zuciyarka. Ka ko taɓa zama ka gode wa Allah akan wannan abu? Sai Allah na gwada gashi kullum kana complain babu kaza babu kaza, wallahi ni dai har yanzu duniyan nan rakiya mu kazo. Ga su wani da kaza, kai ko duk wannan ni'ima baka ganta ba, wanda wannan ni'ima ba a sayar da ita a kasuwa. Za ka ga wani yin duniyan nan bai iya bayyanawa sai ya sarƙa hannu, ya girgiza, ya haɗa da kai, ya yi wane ne, ya yi wane ne, da kyar maganarsa ta fito. Ko ba kuwa yake iya ganewa ba. Wa shafataini da leɓɓa. Yasturu bihi ma fahu. Ka taɓa ganin mutumin da bai da leɓe? Kaga in an cire leɓe mutum ya yake zama? Yanda ka taɓa ganin zaka ce kai. Yawun da ke bakinka bai riƙuwa. In an cire maka leɓe na ƙasa bai riƙuwa. Za ga ni kawai yawun da ke ta zuba nan ba iyaka. Da za ga rigarsa duk ta yi abun nan. Zamansa cikin mutane akwai ɗan wahala, ya dai koma gefe gefe. Ko kuma ya samu abu ya ta karewa, ya ta karewa, ya ta karewa. Amma zuwa za ga rigarsa nan ta yi da lalalala. Leɓen ke riƙewa ya taru ya taru ba zai zubo ba. Har ta kai ka haɗe. Amma kuwa baka taɓa zama na musamman ka ce Allah na gode ma ni'imar leɓe da kai min. Sai dai ka ga irin wannan jarabawa shi ne ake cewa Allah kiyaye ranar gane karatu. Ko leɓen nan ya riƙe. Me ya soke ka nema mu da sani ka kwana baka ji daɗi ba? Kwanakin can ne eh? Eh? Ya kurji da kan harshe ya zauna abun nan yana makale shiru, gashi ɗan kakari bai taka kara karya ba. Amma an yi harshe dai sai juya ya juya kaman ya kasa jeho abun waje. Shafatai, to wannan harshe can lisan. Shafatai ne leɓe, su za su sun rufe ma baki kib. Wa yasta'inu bihima ala nutuqi. Su ke taimaka masa magana. Harfa nawa ne aka leɓe? Harfan leɓe. Wanda leɓe ake kiransu. Akwai ba'u. Akwai fa'o. A nono harshe shi. Mimu yawwa, mimu. Ha? Na faɗe shi aiki. Uku ne. Ba akwai saura. Akwai fa'un, akwai ba'un, akwai mimun. Ha?
Wawun. Ba da maka kira wawun ba sai ka tsoke sirri da yake Bahaushe bai da shi. Shi zai iya kiran wawun, wawun. Amma bai karantu ba. Wawun. Ɗan kaɗan zai dawo wasa, amma asalin daga yaka wawun kafin ya fita. Wawun. Kaga ai kaga don ma wawun ne ba ta karantuwa sai ka haɗa ta da abun nan. Sai ka haɗa ta da ishmam. Dole abin mu ko Bahaushen dole mu ai bai yi ba. Sai dai a saurayi dan fassara maka mu kake nufi. Mutu wawun ne. Muhammad. Eh sa Bahaushe ya ce Muhammad. Muhammad. Ala ayyati hali to wannan leɓe na taya maka wannan abin nan. Bi ma'alan da take. Wal akalu kuma yana taimaka wurin ci. Ko? Ka riƙe leɓen ka za ka ci abu ka gani zai ciwu da nami lafiya. Shagamu. Ka riƙe leɓen ka wajen ci. Kasa ai ko in ka riƙe kana ci ɗina zai ku zubo waje. Ka ɗauka ƙayo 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 ko ka ce za ka sha ba ka gani sai leɓen ya haɗu ya janyo ruwa su. Amma da za ka sha ruwa ka ƙi sa leɓe ka zuba kawai ka dinga tul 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 kana haɗewa abun da ko ya shawu malam da rikici. Dihi ni'ima. Nutq wal akal washurb wa nafakhi haka hurawa. Kaga wani ya ce za ka hure. Ko wuta tana hayaƙi ka hura ta ba leɓe. Akwai ‘yan gangacin da sun za su jarraba. Saka ya jarraba igala ka hura babu leɓe. Ya ba zai yi wa. Zai yi mana, ka yi mana a gani. Ai ƙarshen ta ka tofa masa yawo. Ko kai kuma sannan iska kirki ba ta fito ba. To ka duba ni'imar leɓe in ta'udduha la tuhsuha. Kaɗan daga ciki a gurguje aka wa gairihi da wani wannan na fa'idodin leɓe mutanawwi'a. Wannan halitta ce Allah, wannan ai rububiyya kenan ku. Wa lisanan wa shafatayn. Banda mana wa hadainahu najadai. Nan muka shiryatar da shi hanya biyu. Bayyana lahu tariqul khairi wash sharri. Mun bayyana masa hanyar shiriya da hanyar sharri. Bima arsalna min ar-rusuli, da abubuwan da muka aiko ta hanyar manzonin Allah. Rawa Qatada rahimahullahu ta'ala qala ذكر لنا هو ذكر لنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول يا أيها الناس إنما هما نجدان. جماعة نبي نجد الخير hanya alheri wa najadu sharri. Falima ja'altum najada sharri ahabba ilaykum min najadil khairi. Me yasa za ku sanya hanyar sharri yafi soyuwa a gare ku daga hanyar alheri? Wannan bai dace ba. Wa hadha ma'ana qawluhu ta'ala falaqata hamal aqaba. Fala ma'ana fahalla iqtahamal aqaba, mutum ba zai kutsa mai wahalan ba. Kullum aikin alheri don aljanna tana kewaye bil makarihi. Don me ba kwa kutsa ta alheri ani mai wahalan. Ay allazi anfaqa malahu fi muharabatil haqqi lil muhafazati ala taqalidil jahiliyya. Halla anfaqahu liqtihamil aqabati fa ya'mal. Ai ana nufin allazi anfaqa malahu, wanda ya kashe dukiyarsa fi muharabatil haqqi, wajen yaƙin gaskiya.
Wajen gadin al'ada, lil muhafazati ala taqalidi, na tsare al'adu aljahiliya. Ka duba hukumomi yadda suke kashe dukiya wajen raya al'adun gargajiya. Ma'aikatu ake da su, muna jin har suna da minista ma. To ko akwai minista, akwai kwamishinan raya al'adun gargajiya. Haka maƙudan kuɗi kuma ake cirewa a ciki, ba ƙananu ba. Amma addini la, amma Allah shi bai da haƙƙi. Mutum duk mai ba zai kashe wannan kuɗin waje. Ka dubi filin wasa yadda ake ƙawata shi. A sa masa fitila ta daban, na jin transformer sama daban ne ai shi kaɗai. An gyara ƙasa, an yi gine-gine, an yi kwalbatoci, an yi wurin zama, an dasa itatuwa. Amma wurin bautar Allah baƙi ƙirin, da kyar a shekara ake fenti. Alata na sosai ɗin ma, wuraren ma da suke da manya-manyan wuraren ɗin, da kyar fentin ake samu ana yi. Amma wurin aikin banza a yi fenti, a kawo farar ƙasa, a kawo ƙiri-ƙiri a dasa musu, a kawo wuri kaza mai ake so, ƙasar da ba za ta ba da abin nan ba, wurin interlock a sa interlock, wurin da kaza duka gashi na an shirya masa. Ga wata uban fitila an sa. Duka raya al'adun gargajiya. To me isa wannan dukiya da ana kashe ta a wurin addinin Allah, da an mayar da mutane waliyan Allah. Tunda yanzu addini sai dai kaddara ta shigo da kai kai. Amma da ta hanyar wannan kyale-kyalen, ta hanyar abun da ake da mutane sun tunaninsu ya gangaro kan addini. Suna zuwa ko kan addini, addini ne kaɗai mai koyar da tarbiyyar da baka ɗaukan tsintuwa. Ballanta ne kai sata. Ballanta ne ka kashe, ka ɗebi dukiyar. Wanda ya ce maka musulmi ne, an kama shi ya yi kisan kai, an kama shi ya yi sata, ba musulmin kirki ba ne ba. Ba asalin musulunci ya koya a wurin ba, ɗan duniya ne, ɗan gargajiya ne. Illa iyaka ya jingina kansa zuwa ga addinin musulunci ne. Amma musulunci ya hana ɗaukan tsintuwa. Kana ɗaukan dolar sa tiriliyon, dole ka nemi mai ita. Wannan dola tana da yawa. Yanzu mai ita ya ike ji. Ka je ka nemo mai dukiyar ka bashi, amma baka ɗauka masa. To ba inda za ka koyi wannan sai dai a masallaci. Masallaci ne za a koya maka ainihin tsakaninka da Allah ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu faqaddir annahu yaraka. Wanda yake da tarbiyya ta addinin musulunci shine zaka ba shi girgin kuɗi baka san kansu ba. Wanda ke da tarbiyya ta addinin musulunci shi zaka sa shi ya sayar ya yi mai baka san adadin kayan ba, baka san kaza ba, ya kace wata ya ƙare a cire kuɗin sa ba shi. Wanda ya san addini bai da bukatan kyamara, bai da bukatan kyamara, bai da bukatan ɗan sanda, bai da bukatan SS, bai da bukatan wane ne, saboda Allahnsa ya ishe shi. Ya hutar da kai daga wa'annan duka. In za ka bi shi shekara 100 haka za ka tar da shi yana nan da kayanka, in baka gani ba sai dai wani abu ya same shi, amma ba shi ɗaukan ma ba. Saboda haka nan wannan da a ce addini ake kashewa wa'annan maƙudan kuɗi, da mutane sun koma waliyan Allah. Wa'inda annabi koya musu tarbiyya za a ce sun fi mu lalace a wannan lokacin ɗin. Sai dai kawai daɗinmu da wa'incan ba sa ƙarya su. To Allah ya taimake shi da wani ba sa ƙarya. Amma duk wata ta'asa da ka sani ta rashin tausayi suna yin ta. Amma su ba sa ƙarya. A duniya ba abin da suka ƙi jinin sa ƙarya. Ko mushkila ce ta mu baƙaƙe, tunda za ka ji turawan nan sharri suke mana. Wai ko wani da ka ce ya ga wani baƙi ya je gidansa, irin kowanne an kai shi GRA. Shi ma baƙin an kai shi GRA, sai ga ɗan baƙin ya shiga gidan turawan, ya samu ɗansa ya lankana masa duka. Su da suke cewa ba duka. Ya zo ya samu mutum, kada ɗanka ya sake shiga min gida, zai je koya wa ɗana ƙarya.
Baƙaƙe ƙarya gare ku. Sabon kunya. Don Allah yara ku daina ƙarya. Ku daina ƙarya. Abinda Allah ƙaddaro maka za ka same shi ko baka yi ƙarya ba. Ku dinga gaskiya. Gaskiya ce kaɗai za ta fitar da mu. Za ku ga gajiyanta, za ku ci gajiyanta a nan duniya. Ta amma ƙarya. Manya ku daina ƙarya ko ‘ya'yanku sa samu su koya daga gare ku. Ba fa yadda za a yi kana babba kana ƙarya ka ce ‘ya'yanka ba za su yi ƙarya ba. Ba fa yadda za a yi kana malami kana ƙarya ɗalibanka ba za su yi ƙarya ba. Wallahi bai yi wa dole ɗaliban da duk za ka yi wa abin nan za su taso irinka. Kuma ji tsoron Allah. Wallahi Allah nan gaskiya ne. Wani lokacin na duba abin da mutane suke yi sai in ɗauka ce wai kuwa da gaske an yi imani na Allah nan da gaske ne. Allah nan da ake magana da gaske ne akwai shi. Kuma shi ɗin nan tabbas shi ya aiko Annabi Muhammadu. Allah nan da ake magana da ice in an mutu zai tayar da mutane, wallahi zai iya. Mun ga dalilai. Zai iya, ya maimaita ya akkada. In ku aka ce balan zai ko iya, to ko an za a shiga uku. Wallahi za a shiga uku. To amma malam za ka rasa imanin mutane. Wanda baka yi zato fa shine zai yanka ma ƙarya. In an ce ma nuna mana waliyi a jama'an ka, shi zaka nuna, kuma zai ma ƙarya. Ta kaga dole a koma ta wanda wai to da gaske kuwa an yi imani da Allah nan. Ala taqalidil jahiliya. Fa halla ko halla anfaqahu, ina ma don me ba zai ciyar da dukiyan nan ba, liqtihamil aqabati, don shiga mai wahalan. Fa ya amanu, ya samu aminci, ya ciyar da dukiyarsa. Fal aqabatu fil asli, asalin Aqaba at-tariqus sa'b fil jabali, hanya mai wahala ta cikin duwatsu. Ana tafiya kaga wani dutse sai an karkace, sai an karkace, an zaga, kaga ga inda ka bi nan ɗazu ko an sake dawo da kai wurin. Ka sake zuwa ka zagaya ka bi ta kaza, ka sake zuwa ka wuri guda ɗaya za ka dinga zagaye zagaye. Shi da ke ce masa Aqaba. Wani wurin ka tadda wata shirgegen bishiya ta faɗa kan hanya. To yanzu ya za a yi? Dole sai ka tsallake. Gatari za ka ɗauko, za ta janyo ta kafa a ƙasa. Gatari za ka ɗauko ka sassare, ko ya za a yi? Ba gatari. To in babu gatari nan dabara za ta bullo, ka kama ɓalle ta. Ka ɗaye wannan, ka ɗaye wannan, ku taru ku ja wannan, ku har ku sama wa kanku ‘yar ƙofa ƙarama inda za ku karɗaɗa ku wuce. Ita ce Aqaba, hanyar lahira Aqaba ce. Aqaba. Wa qatihamuha, da kutsata, ma'anan kutsata mujawazatuha. Wal muradu bi dhalika mujahadatun nafsi. Shikenan, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mutum ya tsaya yayi wa ransa faɗa. Ran nan ita ce tushe abubuwa. Fi fi'li ta'ati bil mali wal badani. Aikata ayyukan biyayya da dukiya da kuma jiki. Kama fi qaulihi ta'ala anahu: wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Jama'a, jahidu bi amwalikum. Ku bai aiki da dukiya ku kafin ta ɓaci. Za fa ta ɓaci. Wa anfusikum, ku yi aiki da rayuwar kanku, ku yi aiki da jikinku. Dole ka ba da dukiya kuma ka tuɓe a aiki da kai. Fi sabilillahi, wajen ɗaga kalmar Allah. Duk muƙamin ka baka da muƙami, abdun kunta mamluk. Wallahi la taqdiru ala shay'in. Manzonmu ya gama koya mana, ya ce shi abdun ne, sunansa da yafi soyuwa a gare shi Abdullahi wa rasuluhu. A ce masa bawan Allah. A ina kai ka je ka samu yanci? A ina ka samu kai wani babba ne? Ina ka samu kana da shekaru? Ina ka samu kana da kuɗi? Ina ka samu kana da mukami? Waye kai? Me kai? Kakka yadda ka mutu da wannan girman kan.
In ka mutu da wannan girman kan, za ta kwaɓe ma. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi yafi muku in dai kuna sani. Wato wannan a ainihin kenan. Wa ma adraka mal aqaba. Menene ya sanar da kai? Me aqaba? Wannan abun mai wahalan nan, tannaƙin nan, allati yaqtahimuha, wanda ake kutsa ta, ta'zimul lishaniha. Wal jumlatu i'tirad wa bayyana sababu jawaziha bi qawlihi. Ya kawo hanyoyin da ake bi a tsallake wannan tannaƙin. Hiya fakku raqaba, ‘yanta wuya. Min riƙi, daga bauta, bi an a'taqaha. Bawa wanda duk ya ‘yanta bawa, ya ‘yanta kansa daga wuta. A ce to yanzu ina a hanya da za a bi? Ce ga mutanen na zo an kama wancan karon bawa bautarwa ake ma, ba a kashewa. Amma ga mutum na za ce maka to yanzu fa saura kwana 3 ku kashe shi. Kaga wulaƙancewa ce, amma za mu taimake ku mu kawo muku shi bakin titi ku ji daɗin ɗaukan gawan. Shi ikon Allah. Aw it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa. Ciyar wannan ba mutum zai tara maroƙa ba, ba mutum zai tara yara ba, yaran shi, ma'ana yaran shi masu masa roƙo, masu masa kirari, masu ainihin goyon bayan ƙaryarsa, ila ciyar da su. Da aka ciyar da wanda la turidu min ahadin jaza'a wala shukura. Fi yawmin dhi masgaba, abu ne mai yunwa. Yatiman za maqraba, maraya na kusa, kila ɗan wanka ko ɗan ƙaninka ko ɗan yakka ko ɗan menenenka, qaraba. Aw miskinan za matraba, ko miskini mai turɓaya wanda bai da sabulun wanki, sabulun da zai wanki da shi babu. Ai lusuqin biturabi, wanda yana zama a ƙasa, lifaqari, saboda talauci. Yunfiqu malahu fima amara Allah, ya bayar da dukiyarsa cikin abubuwan da Allah ya umarni, min al'itiki wa it'ami ta'ami lil muhtajina, ciyar da abinci ga mabukata, wasilatul rahimi. Thumma kana, bayan nan ya kasance atabun ala fakku raqaba wa thumma litartibi dhikra, li'anna amala ta'ati la yanfa'u illa ma'al iman. Aiki da mutum zai da na addini baya ba da fa'ida sai da imani. Li'anna al-imana shartun liqabul al-amal as-salih. Imani sharaɗi ne na karɓan aiki na gari. Walidhalika wasatahu, don haka aka kawo shi tsakiya, baina ta'ati bil mal wa baina ta'ati bil badani. Wa min qawlihi ta'ala min alladhina amanu. Wanda daga wanda suka yi imani, wa tawasau, awsa ba'dhum ba'dan. Sashi na umurtan sashi bis sabari. Tunda al'amarin addini sai an yi haƙuri. Sai an yi haƙuri da juna ala ta'ati. Sai an yi haƙuri akan ɗa'a ga Allah. Sai an yi haƙuri akan barin sabon Allah. Sai an yi haƙuri akan tuzgunawa. Wa anil ma'asiyati. Sai an yi haƙuri daga sabo. Shi yasa Allah ya ce min zalika qauluhu ta'ala anharu wal asr. Allah ya rantse da zamani. Innal insana lafi khusr. Jinsin mutum na cikin halaka, na cikin tabewa, illa allazina amanu, sai ma'abota imani, wa amilus salihati. Wa tawasaw bil haqqi, sun yi gaskiya, suna umarni da yin gaskiya. Wa tawasaw bis sabri. Dakhala fihi jami'u ta'ati al badaniyya, gaba ɗayan ɗa'an jiki ya shigo ciki, min as-salawati, na salloli biyar da na nafila, as-sawm, haka azumi, wal hajji, wal jihadi fi sabilillah, wa hifdh al-ulum ad-diniyya, haka haddan ilimin addini.
Don in ba a tsaya ba, an san karatun nan, an yi haddasa, nan gaba za a nemi ilimin a rasa. Wal mu'amalat ad-daruriyya, da mu'amaloli na dole. Wa dakhala fi lafzi tawasi, ya shigo cikin lafazin wasiya, al-irshadatu, shiryatarwa, nasihohi, wal wa'az. Wa da'watu ila Allah bi kulli wasa'iliha, da kira zuwa ga Allah da duka hanyoyinta. Ainihin min al'amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wa tawasaw bil marhama, sun yi wasiya da tausayawa, jin kai, bar rahmati alal khalqi min kulli mashtamala ala makarimil akhlaqi, daga duk abun da ya tattaro kyawawan halaye, fima bainal ummati nafsiha, a tsakanin cikin gidan al'umman kanta, wa fima bainaha wa baina ghairiha. Fi halil afiya, a halin lafiya, ana zaune lafiya, a yi taimako. Wal harbu, fada yake, a yi taimako. Wal amni was silmi wal ghadabi war rida. Wa ba'da an zakara ta'ala al asbaba allati hayya'aha lis-sa'adati al-insani fi nafsihi. Bayan da Allah ya ambato mana hanyoyi wanda Allah ta'ala ya tattala su don rabautan ɗan adam kansa, wa tanbihahu, da faɗakar da shi, ala ma yudimu lahu tilka sa'ada, abunda zai dawwaman masa da wannan rabon. Aqaba ta'ala an zalika bi qawlihi ulaika ashabul maimana. Al-mawsufuna, su wanda aka siffata bi iqtihamil Aqaba ɗin nan. To wa'annan su ne ashabul maimana, su ne mutanen dama. Wato duka abubuwa ana son dama, farawa da dama. Ka rasa sai ke ce ba annabi aka ce yu'jibuhu tayammunu. Farawa da dama na bashi sha'awa. Kamar sai kaga mutum ya tsaya, wai ina dalili sai an koma dama za a faro sahu? Saboda mai sai an je ta dama? Duk ba ɗaya ne ba. Ikon Allah. To da a ce misalin baƙi ma ke faɗin wannan maganan da da daɗi daɗi, amma a ce maka ɗan gida ne zai faɗi. Har bai san wai meye dalilin a fara da dama ba. Duk inda Allah zai yabi mutanen lahira na kira ce masa ashabul yamin. Ma ashabul yamin. Amma shi wannan bayan sa ko ina ma fara. A je tsakiya, a je ina, a je ina. Hai, shi dan adam. To duk Allah mai daman nan take baka haushi, saboda annabi na fara da dama, kai ko baka san annabi. Kuma yi dalili. Idan kai bako ne, an katar da mutane, dole ka bi tsarin su. Ba sun ce na ka zo ka koyar da su ba, in kana son ka koyar da su sai ka bari a gama sallah ka samu shugaban su. Ka samu limamin nasu, ce kai ba fa dama ake fara da shi ba, ko ina duk ɗaya ne, amma ba za ka zauna kana faɗa da mamu ba. Ko ma kunya babu. Dan me za a fara da dama? Duk ba ɗaya ne ba. Wannan sai ya yi masa ta yaran Hausa, duk ba ɗaya ne ba, ce eh. Shi ne kawai ta yaran Hausawa, ba ɗaya ba ne ba. Wallahi da bambanci farawa da dama da fara da hagu. Ashabul maimanati ay albaraka, masu albarka fi dunya wal akhirah. Aw yamin, ko kuma ma ya zama in an ce maimana zama su ne masu albarka. Zai iya ɗaukar maimana yadda na faɗin yaminu dama. Bi ma'ana annahum ba'da al-hisabi sayakhuduna sahaifa amalihim. Za su karɓi takaddun ayyukansu bi aimanihim. Wa yadkhuluna al-jannata. Wallahumma amin. Wallazina kafaru bi ayatina. Mutanen nan da suka yi taurin kai, su ba sa son dama. Game da dokokinmu, walam yaqtahimul Aqaba. Wa dayya'u amwalahum, suka tozartar da dukiyansu, wa amarahum, da rayuwansu. Ainihin fi gairi ta'atillahi, hum ashabul mash'ama. Su ne ma'abota asara, ma'abota hagu. Ash-shu'umu Wal bu'su fi dunya, ma'ana masu shiga wahala. Idan wancan maimana an ce albarka, masu shiga tsiya. Sawa'un wajadu ba'da ma aradu, sun samu abin da sashen abin da suke so fi adawatil haqqi, ma'ana za a yi masallaci sun samu dama sun hana, to sai mai za a ci gaba da sallah. Am lam yanalu shay'an, ko kuma sun haɗa tugu, sun haɗa muguntan, duka abin ya tashi a banza. Sako wani bawan Allah ya faɗi wata magana, ai dai tana da nauyi. Aka zo aka samu aka sawa wuri kuɗi. Wani gangaren ne ke so zai saya, ba wani nan garin yake. Aka samu gangaren aka nunka masa kuɗi sama da fulototin gari. Sai ce musu, sai mutane suka ce gaskiya ya yi tsada wurin nan, ka a saya, ka a saya. Sai bari aka watse daga taro, ya ce ko saya, kuɗin nan ba za su yi musu albarka ba. Duk mutumin da ya sa wa wuri kuɗi saboda za a yi addini, za ga kuɗin ba su masa albarka. Wallahi malam. Ina iya jero ma gawa ne, gawa ne, gawa ne. Ya sa wa gidansa kuɗi, wani ce sai ma an saya masa gida, a sai masa gidan kuma a bashi kuɗin, kuma yanzu kuɗin babu. Kuma gidan ya tafi, kuma na masallacin na nan ana ta sallah. Hei isa wani lokaci dole ka dinga shakkan imanin mutane. Don duk wanda aka yi masa haka, malam, sai kaga ya zama abin da zai zama. Sai Allah ya tsiyata shi, sai Allah ya ɗora masa fitina. Nan kun gane wa idonku, ya tabbas, illa dai faɗa ne ba ta faɗuwa. A bashi haka, amma tabbas wanda suka riƙe aka yi da aka yi masallacin Tudun Wada, ai san an sha wahala. Shekara nawa? Bala an ɗebi shekaru, gida ɗaya tsaya shekara da shekaru, wani sai dai mai gidan ya halaka, sai ‘ya'yansu sai da. Ce shi a rayuwarsa ba za a yi ba, kuma za zo a yi. Sai a zo a yi. Sai ce, shi wannan mai ce ku ba su kuɗi, wallahi ba su yi musu albarka. Inda kuɗi. Saboda haka na idan mu ta roƙon Allah, ya Allah, masu zuciyar ba da kuɗi, Allah ka buɗa masu. Allah ka buɗa masu aikinsu da sana'o'insu da zuriyarsu, ya Allah ka buɗa masu masu irin waɗannan zukata. Shi kenan ka sawa gidan naka tsada, sa masa tiriliyon nawa a saya a aje, kai kuma tiriliyon ɗaya baka ita. Muga wanda za ka yi da ita. Aw shimali, ainihin ko a ce in ma dai cikin wahala, aw a ce za a ba su ta hagu, bi akhadhi sahaifihim biha. Aya ta 20 ta ƙarshe, alaihim narun mu'sada. Ainihin narun alaihim mu'sada, akwai wuta a kansu za a kulle ta. Wutar ta ɗaki ce, suna nan cikin akwati, sannan kuma a zo a yi kilim ɗin ɗakin a rufe. Shikenan nan za su a azaba wa'annan daban ce, ko an ana maganan azaba wuta za a kawo irin wa'annan. Manyan akwati da a saba kulle su a ciki. Bil hamzati, bil hamzi, wa quriya bil waw mu badalahu. Ay yadkhuluna an-nara, za su shiga wuta fil akhirati. Wa takunu naru alaihim fi kulli jiha, wuta ta zamo a ƙasa ta kowane ɓangare, ta sama, ta ƙasa, ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu. Mu'sadatun abwabuha, an rufe ƙofan. La yadkhuluha ruhun, kwata kwata iska ba ta shiga, azaba ce kawai. Wala yakhruju minha ghammun, wani baƙin ciki, wani iska zafi ba zai ragu a ciki ba. Sau da dama idan misalin mutum ya shiga ɗakin nan da gaje, birin su amu da daji ce, "Malam, don Allah ka bari a sa AC," ce, "Oh, ba shi haka. Malam, ba inda iska za ta shigo. In ta shigo ta wundon nan ba inda za ta yi, ta koma inda take. Sai dai ta fita." A sa ce, mutumin da za shi kabari.
Sannan ba ma maganan kabarin ba, mutum abin da ya aikata, me ya san abin da aka kila ma zai shiga irin waccan wutan. To saboda haka nan mutum kaga in dai bai mutu ba ya samu, wallahi mana komai zai iya yiwuwa. Komai zai yiwu. Yuqalu asattul baba, na rufe ƙofa. Wa awsattuhu idza aghlaqtahu wa atabaktahu, idan ka rufe ka shigar da shi. Wakila al-mahmuzu al-mutabbaqa, wanda ake haɗawa a kulle kib, wanda mai kil irin wanda za a danna shi ga kib. Wa ma'ana ghairul mahmuz al-mughlaqa shine wanda za a mayar a tura ƙofa rufe gararam ta shiga ciki. Wallahu alam. To haka za a hakura. Amin. Hai kai ko kai mala aiki na ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.